Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yamma, da fatan kun yini lafiya, kuna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a wannan dare za mu yi karatu akan yadda za ku gane tokens ɗin da zai yi pumping, small cap da zai yi pumping a cikin aave.ai. Tokens da zai yi pump a cikin aave.ai. Abinda muke buƙata da ku shine ku yi join ɗin community ɗinmu, wanda a nan muke sa signal. Ko yau a signals ɗin da muka sa, mun sa guda huɗu: ɗaya yayi fail, ɗaya yayi 7x, ɗaya yayi 3x, ɗaya yayi 2x, ɗaya yayi 50%, ɗayan kuma yayi fail. Ku yi join ɗin wannan community ɗin namu, sannan kuma ku yi join ɗin group, a nan muke zama active domin amsa tambayoyinku. Yanzu abin da za ka yi, idan ka shigo cikin aave.ai, sai ka yi searching haka. Idan ka shigo cikin aave.ai, abin da za ka fara yi shine za ka zo ka dawo cikin market. Cikin market za ka dawo, cikin nan gurin kenan. Gashi nan gurin an sa market, to cikin market za ka dawo, sai ka taɓa gurin ka dawo cikin market. Idan ka dawo cikin market, gashi an kawo maka cikin market. Abin da za ka yi, sai idan CTO kake nema, idan trending kake nema, to gashi nan. Idan trending kake nema, abin da za ka yi, sai ka zo nan gurin, gashi nan gurin, a nan ne ake setting ɗin filter, sai ka taɓa haka. Idan ka taɓa haka, nan gurin wajen holders, select launch platform, high risk da sauransu, sai ka ce to basic metrics kake so. Kun gane? Idan ka shigo nan gurin, idan kana so ka cikin na in terms of security check, gashi. Idan kana so ka basic metrics, idan kana so ka trading metrics, to sai ka bar shi a basics metric, wato nan gurin kenan, nan gurin basic metrics. Sai ka ce to kana son neman tokens wanda mai market cap ɗin shi ya fara kamar daga dala 4,000 haka zuwa dala 10,000, shi kake so. Kawai iya abin da kake so kenan. Kana neman tokens wanda yake, sai ka yi apply haka. Idan ka yi apply, za a kawo maka wa'innan tokens ɗin wanda a cikinsu wasu sun riga da sun faɗi. Kun gane? To abin da za ka fara kalla shine a nan gurin. Abin da za ka kalla gashi, sai ka kalla nan gurin akan wani chain suke. Sai ka tabbatar wanda za ka duba suna kan chain ɗin Solana blockchain. Sannan kuma ka duba wanda already sun riga da sun yi migrations. Funding curve ɗinsu ya riga da ya cika, an riga da an kawo su cikin DEX Screener. Kun gane? To bacin ka duba wannan abun, sai ka jawo haka, sai ka ci gaba da dubawa. Yanzu kun ga kamar wannan shi ma gashi, shi ma haka idan ka duba shi. Kun gani? Za ku gani duk ga su nan shi ne. To sai ku tsaya sai ku duba. Yanzu to misali sai mu ce bara mu ɗauki wannan. Market cap ɗin shi gaba ɗaya dala 5,000 ne. Market cap ɗin shi wannan tokens ɗin. To abin da za ka fara kallon holders. Na farko, idan kuka duba wannan tokens ɗin, yana da market cap dala 5,000, amma kuma yana da holders har mutum 1,055. Kun gane? Holders za ka fara duba. Kun ga kenan abin da yake faruwa kenan, wannan tokens ɗin, holders ɗin cikin tokens ɗin rug pull aka yi ko kuma irin DeFi yayi ta riga da ta ritsa da su. Kun gane? To abin da za ka yi, sai ka ce to bacin ka duba wannan, sai ka zo nan wajen za ka sa one hour, sai ka tsuke chart ɗin shi, sai ka tsuke chart ɗin shi. Idan ka tsuke chart ɗin wannan tokens ɗin, a nan ne za ka ga dukkan, kun gani? Kun ga? Sai ka to dawo da shi 4 hours. Sai ka dawo da shi 4 hours. To ka ga yacce chart ɗin shi yake. Ya bara mu mai da shi one day, saboda me? Wannan tokens ɗin ya riga da ya ɗan daɗe. Ka gani? Ka duba yacce yake tafiya a ƙasa. Idan ka mai da shi one day, idan ka mai da shi 4 hours ma haka, sai ka mai da shi to one hour a misali. To bacin ka mai da shi one hour, ina za ka zo ka taɓa? Nan gurin za ka taɓa. Idan ka taɓa nan gurin, a nan ne za ka ga holders, wato top holders ɗin da kuma wallet ɗinsu, halin da suke ciki. To abin da ake so a wajen top holders ɗin shine, na farko za ka duba ka ga wanda suke cikin asara, wanda suke cikin asara su za ka duba. Idan ka tashi za ka iya dubawa ka ga wa'innan duk a loss suke.
Wa'innan duk a loss suke. Kun gane? Duk kun ga a loss suke ko? To, sai ka jawo haka, sai ka ja, za ka iya gani inda ace yau ya faɗi. Misali, duk suna cikin loss, duk suna cikin loss, suna cikin loss ko? To good. Abin da yake a nan gurin shi ma yana da muhimmanci na farko shine sai ka duba ka gani nan gurin abin da ake kira SOL balance shine nan gurin nan. Kaga ta farko, wallet ta farko tana da SOL guda shida. Wannan wallet ɗin tana da SOL 0 point wani abu. To, sai ka tabbatar wallet ɗin akwai wanda suke suna da SOL ya kai 5, wasu suna da SOL ya kai shida, wasu suna da SOL ya kai bakwai, wasu 10, wasu SOL 20. Kun ga wannan, kamar wannan SOL 20, wannan SOL 5, wannan SOL 10. To haka ka ga a ce wanda suke cikin loss su suke da SOL da yawa, suke da SOL 10, suke da SOL 20, suke da SOL 30, suke da SOL 40 a cikin wallet ɗinsu. To amfanin SOL ɗin shine idan suna cikin asara mai yawa, minus, suna cikin minus mai yawa, to hakan zai iya sawowa su zo su ringa laftawa wannan tokens ɗin kuɗi. Wanda idan suna laftawa tokens ɗin kuɗi, sai ka ga ya yi pump sosai, kamar abin da ya faru da wani tokens ran nan mai suna Ansim. Kun gane? To sai ka duba nan gurin. Sai abu na biyu wanda yake da muhimmanci shine sai ka zo nan gurin, nan wajen da aka sa details. Details, menene amfanin details? Amfanin details yana nufin narrative kenan. Narrative wato dalilin da yasa aka ƙirƙiri wannan tokens ɗin. Aka ce to kun ga a nan, idan kuka kalli nan gurin, nan gurin kuka karanta, aka ce the project, an ce shi project ɗin ya samo asali ne, ya samo, okay. Shi project ɗin ya samo asali ne Shi project ɗin ya samo asali ne ta dalilin wani cosmic imaginary behind the blaster branding. To abin da ake buƙata a nan, sai ka karanta ka tabbatar tokens ɗin yana da narrative mai ƙarfi, yana da narrative mai ƙarfi, yana da narrative mai ƙarfi. Dalilin da ya sa aka ƙirƙire shi shine narrative. To bacin ka duba narrative, sai menene yake da amfani? Sai nan wajen, sai ka dawo wajen market, sai ka zo nan gurin, gashi bara na nuna muku nan gurin. A nan gurin abin da za ka duba, za ka duba bubble maps domin ka gano wallet da wallet da suke da alaƙa. Kun gane? Wallet da wallet da suke da alaƙa da juna. Sai ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa nan. Idan ka taɓa nan gurin, okay, idan ka taɓa nan ɗayan, za ka ga wallet da wallet da suke da alaƙa da juna, wato abin da ake kira da cluster wallet, da kuma risk level na risk ɗin da suke da shi. To ka ga a yanzu a nan gurin babu wallet da suke da alaƙa wanda suke da sarƙaƙiya tsakaninsu da juna. Kun gane? Tsakaninsu da juna. To misali idan kana so ka ga wallet da suke cikin profit, gashi, sai ka taɓa. Bacin ka taɓa gurin, kamar yanzu misali ka taɓa nan, gashi an sa profit ko? Ga su. Idan loss ne, gashi. Kun gane? Idan clusters ne, gashi. To misali bara sai mu taɓa wajen da aka sa cluster. Ka gani, babu wallet da take da cluster. Idan wallet ne da suke cikin profit, ka gan su nan, wanda ainihin su ba su da wani problems. To bacin ka duba nan, sai nan gurin da yake da importance, nan wajen da aka sa phishing. Wato idan aka ce phishing, suna riƙe da percentage mai yawa, hakan zai iya zama risk ko da kuwa an yi wa token CTO, wanda zai iya zamana suna da alaƙa tsakaninsu da dev ko kuma da wani wanda ya ƙirƙiri tokens ɗin. To sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa wurin nan, sai ka duba. Ka ga na farko wannan wallet ɗin, gashi na dala 1,000, positions 4 point something take riƙe da shi, dala 1,450 da wani abu, kuma mai kamar bata saida komai ba. Sai wannan na dala 700 da wani abu, yanzu 170 da wani abu, tana cikin massive loss. Za ka ga duka kusan, okay, za ka ga duka kusan ga abin da yake faruwa da suna. To bacin ka duba nan, sai ka zo menene most important things, sai ka zo shi ma wanda yana daga cikin muhimmanci, sai ka taɓa nan gurin, sai ka ga calls. Wato idan ka ga calls, za ka ga duka oppositions ɗin da suka riga suka shiga wannan tokens ɗin.
To ka ga na farko babu calls a cikin waɗannan tokens ɗin. Kuma idan ka kalla, abin da ake so ka tabbatar kuɗi yana hawa kan shi sosai sosai. Saboda wannan dalilin Sol balance ɗin, sai ka ga sun riga da sun zo suna ta sa masa kuɗi. Bacin ka duba wannan abun, sai ka zo nan gurin, gashi a nan gurin. Ka gani nan gurin, nan shine phishing ko? Nan gurin kuma me ake cewa akan tokens ɗin a social media. To sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa, za ka ga adadin tokens da dev ɗin ya yi migrations ɗinsu daga Pump.fun zuwa DEX Screener, zuwa DEX kai, ba DEX Screener ba, zuwa DEX PumpSwap. To a nan kun ga migration rate, dev ɗin bai da success saboda mai ƙarshe tun a Pump.fun ya riga da ya kashe tokens ɗin. Wasu ne suka ɗauko shi har suka kawo shi nan. Sai nan gurin kuma, shi nan amfanin shi shine za ka duba domin ka ga me ake cewa akan tokens ɗin, kamar influencer me suke cewa, ko kai searching ɗin shi. Misali, kai searching ɗin contract address ɗin, zai tafi da kai X, kai searching ɗin ticker name ɗin, sunan tokens ɗin, zai kai ka X, kai searching ɗin shi a Twitter zai kai ka, kai searching ɗin shi a cikin Aave.ai zai kai ka. To idan wannan tokens an ce akwai smart money a cikinsu, ta yaya za ka gane akwai smart traders? Sai ka zo nan gurin. In ka tashi nan gurin, shi za ka zo sai ka taɓa. A nan gurin ne za ka ga su ma idan smart traders ta rikice da su. Kuma kowace wallet za ka iya taɓa ta. Yanzu kamar wannan wallet ɗin 0.05 ta siye shi, ta siya na $5, ga shi. Ok, ta siya guda miliyan 1 da ishirin da wani abu. Wannan ma, ok, ta siya ta siyar, ta siya ta siyar. Kun gane? Ta siya ta siyar. To kusan smart money ɗin, duk smart traders sun riga da sun fita daga kansa. To wannan shine yacce ake analysis ɗin kalar wannan tokens ɗin. Sai kuma za ka iya dubawa domin ka gano ko akwai ragowar bundles traders a kan shi. Wassalamu alaikum. Ku yi join ɗin Telegram ɗin mu, WhatsApp channel ɗinmu, sannan kuma ku yi mana sharing domin wasu su amfana. Ku yi sharing saboda wasu su amfana. Ilimi ana bayarwa daidai gwargwado, signal ana sawa. To ku yi sharing saboda wasu su ma su amfana kuma su ji daɗin abin da muke yi. Wassalamu alaikum.